الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu dama domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi, duk da kasancewa ranar ba ta mu bace, amma domin a bata haka nan ba tunatarwa, muka ce bari mu sa littafin da za mu tunatar da kawunan mu. Haka kamar yadda na faɗa mana tun farko, ba na fi ku littafin nan ba ne, yawanci duka an karanta littafin, wasu ma sun haddace. Don haka faɗakar za mu kamar tunatar da kawunan mu ne akan abin da muka karanta muka sani tun da, don ba wanda bai iya littafin Ahalari ba. Ana ina fata kan shi. Sannan kuma za mu taimaki juna ne, ta yiwu akwai abin da ƙila kai ka fi ni fahimta cikin abin da faɗi, ko akwai abin da kamata a ce an bayyana shi ba bayyana ba, sai mu taimaka ma juna domin ya zama to duka mun ƙaru da juna gaba ɗaya. A ranar muna cikin muƙaddima ta wannan littafi na shi Muktasar al-Akhdari na shi Imam Abdurrahman al-Akhdari. Mun tsaya, ko in ce za mu tashi inda Malik ke cewa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, ma'ana baya halatta ga baligi yayi abota da fasiki, mutumin da fasikancin shi ya bayyana, mutumin da yake bayyana sabon Allah, baya jin kunyan bayyana cewa ga wani aiki da yake na fasikanci, na shan giya ko kuma na bin mata ko wani abu makamancin haka dai, wanda yana daga cikin laifi ne manya-manyan da mutane sukan ɓoye wajen aikata wannan laifin, amma shi har ma abin ya zama ɗabi'a a cikin shi, baya jin kunyan bayyana shan giya a bayyana jama'a, baya jin kunyan bayyana cewa ya san wacce, ya san wacce, ya kwanta da wacce, baya jin kunya don an kama shi yana aikata wani laifi. To irin wannan mutumin da fasikanci shi ya bayyana, sai ka ce kai baligi wanda shari'a, taklifi na shari'a ya hau kanka, to ka sani bai halatta a gare ka kai abota da irin wannan mutumin, fasikin mutum. Wala mujalisatuhu, yadda aka ce kada kai abota da shi, to haka nan kuma zama da shi ma bai halatta ba, da ghairi darurati, ba tare da wata lalura ba. Sai idan lalura ce ta gitta, misali ko na zaman mota ɗaya, motar haya ta kama ko zauna tare da shi a babu, wannan lalura ce, ko kuma ƙila zaman kasuwanci, ko kuma ƙila asibiti, ƙila ya samu wani lalura na rashin lafiya, kai ma ka je asibitin an kwantar da kai ko an kwantar da naka a gadon asibiti, shi ma kuma an kwantar da shi a wani gadon asibitin da ba. A'a, ba haka nake nufi ba. Ka kawo min ruwa wanda babu komai a cikin shi, ruwa pure water, sai ka ɗauko ka haɗo min kayan shayi, in ka ɗauko min shayi na kofin shayi ka ajiye waje. Ni in ina son ya zama wannan kalan, ni zan zuba a kala, amma kawo min wani bai da komai. A yi haƙuri. Sai in lalura ta zama haka, ko kuma lalura ta kama, rayuwa ta yi kunci, zaman gidan haya ya kama ku, duk da zaman gidan haya shi zai iya zama wata lalura ta wani ɓangare, ta wani ɓangare bai zai zama lalura ba. Da inda ba zai zama lalura ba, idan har mutum yana da halin da zai iya kama wani gidan haya, za ka bai halasta ka zauna da fasiki, domin zama da shi laifinsa zai iya ɓata maka tarbiyyar 'ya'yanka. Ina fata an fahimci da kyau. Zama da fasikin mutum yana iya sanyawa yau da gobe kai ma ka tasirantu da ɗabi'arsa. Shi yasa aka ce kar ka zauna da shi, kada ka yi abokantaka da shi. Zama da mutumin kirki da wanda ke ba mutumin kirki ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kamar yana daidai da abokantaka ko kuma zaman kusantan wanda ke da sai da turare da kuma wanda ke maƙiyi. Wanda ke sai da turare ko bai tsamo ka turaren ba, idan ka shiga shagon sai da turaren shi, Za ka ji ƙanshi mai daɗi, ƙanshin turaren. Ƙila ma in ka fito, ƙila in ka ɗan daɗe kuna firan ka fito, a ji ƙanshin turaren a jikinka. Amma shi ko zama tare da maƙeri, ko da gudumar da yake buga wannan ƙarfen ba ta kuɓuce ta faɗo maka ba, to amma tartsatsin wutan wannan jimar da ake mai ziga ake ko zai iya maka tartsatsi. To wannan ba wai ana nufin maƙeri mugun mutum ba ne mai sai da turare kyakkyawa, a'a, misali aka ba da. An fahimta? Ƙira sana'a ce wanda musulunci ya san da ita kuma ya san da zamanta, sana'a ce mai kyau. Na fata an fahimci. Amma abin da ake nuna maka yanzu, ka zauna a shagon mai sai da turare da kuma wanda ke mai yin ƙira ne, wane ne za ka zauna da fargaba tare da shi? Kaga mai ƙira. To haka nan in mutumin banza ne, idan kana zama tare da shi ko kana abokantaka da shi, yau da gobe sai ka ji kai ma ba ka ganin laifin abin da yake yi. Wata rana sai ka ji kana sha'awar abin da yake yi. To in ko mutumin kirki ne, kar ka abokantaka da su, za ka fa'idantu. Fa'idantuwa shine ko da yaushe za ku dinga samun kusantar Ubangiji, domin kana zauna da mutanen Allah za su dinga tunatar da kai aikin Allah ne. To za ka ko kai kana da kasala, in kana tare da mutanen Allah sai ka ga suna ƙoƙarin encouraging ɗinka, suna haɓaka ka domin ka tashi kai ma kai aiki na ƙwarai. In ko mutanen banza kake yi, to duk ƙoƙarin da su da yadda su ma suka lalace, kai ma ka lalace ka zama irin su. Za ka shi yasa aka ce kada ka zauna tare da su. Sai malam ke cewa wala yatlubu ridal makhluqina, haka nan ba shi halatta ga baligi wanda shari'a ta hau kansa, taklifi na shari'a ya hau kansa, ya nemi yardan abin halitta a cikin fushin mahalicci. Ba shi halatta ka yi wani abu domin ka birge wata ko ka birge wani. In aka ce wata, ko matarka ce ko budurwarka ce ko wace ce, ka yi abu domin ka nemi yardansu, kuma a cikin wannan abin da ka yi don su yarda da kai akwai saba ma Allah a cikin wannan aikin, to ba shi halatta mutum ya aikata wannan aikin. Ina fata an fahimta da kyau. Ko mai gidanka ne, ko wani ɗan siyasa ne, ko wani mai kuɗi ne, ko wani ne wanda kake kwaɗayin ka samu wani abin duniya a wurinsa, sai ka yi wani abin da za ka burge su ko ka nemi yardan su su yarda da kai, wanda wannan abin a cikin saƙon Allah a cikin wannan abin, to bai halatta mutum musulmi baligi ya aikata wannan abu. Ina fata an fahimci ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya nemi yardan Allah, to Allah zai kore masa soyayyar jama'a mutane. Wanda kuma ya nemi yardar mutane da fushin Allah, to Allah zai bar shi da mutane. Ƙarshen ta ka duba gani da yawa irin wannan shine mutum ke yin rasasa rasasa. Ka zo kai ka rabu da Allah, sannan mutane da kake so ka burge su kuma su yaba maka. Kaga mutum ya yi asara ke. Saka duk abin da za ka yi, duk in dai har akwai saƙon Allah a ciki, to ba za ka yi ba. Ko iyaye da Allah subhanahu ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi, wa bil walidaini ihsana. Sannan kuma Allah ya hukunta a yi biyayya ga iyaye. To amma ko su iyayen, Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Idan iyayen naka suka yi jayayya da kai cikin abin da baka san cewa baka da ilimi a kai, ko wannan abin shirka ne ga Ubangiji, to a nan Allah ya ce fala tuti'huma. Anan ne kadai Allah ya ce kada ka bi iyaye biyayya a lokacin da suka maka umarni akan abin da yake saban Allah ne. Amma ko da iyayen naka mushrikai ne, ko da iyayenka ba musulmai ba ne, ko da su ba ahlul qibla ba ne, Kai Allah ya azurta ka da shiriya kan musulunta, to wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, dole ka zauna da su a duniya da kyautatawa, ka daɗaɗa musu cikin abin da Allah ya hore maka na dukiya. Ba dole sai ka zama mai dukiya ɗan gwata ko kuma wani ba Alhaji wani, a'a, ɗan abin da kake kwalo ko kake samu, to ka kyautata ma iyaye. Ta yi ƙila ma kai da kake musulman, wannan ɗan kyautatawan da kake musu sai ya zamanto su fi sha'awan ka sama da waɗanda ba kai ɗin ba. Ina fatan ku shi. Ko kuma ƙila mu ce ƙila gidanku ka fito gidan bid'a ne, gidan da ake yin bid'a a taƙaice kawai. To kuma kai kaɗai ne Allah ya haskaka mu hasken sunna. Duk da kai kaɗai ne kake da hasken sunna, to ka sani fa zaɓi ne na Ubangiji, kai Allah ya fitar da kai a cikin su, ko ba ka ba ne? Ba ka yin bid'a, ba ka ayyukan bid'a, ba ka shirka da sauransu. To iyayenka ko da suna su ‘yan bid'a ne, to ka sani fa wajibi ne a kanka ka kyautata musu. Yadda kai Allah ya ganar da kai, ba wani rawa kai ko wani filin ka iya Allah ya kai ya dace da kai da sunnan ba, sai kai ƙoƙari kai ta kyautata musu. Wala Allah kila kyautata wannan naka zuwa gare su, su fahimci cewa wannan da'awar ta sunna da ka bi ita ce take koyar da ainihin yadda ake biyayya da kyautata ma iyaye da waɗanda suke ‘yan uwan iyaye da kuma sadar da zumunci. Wala Allah su kwaɗayin wannan sunnan ta ce, to ita ma su ma wannan sunnan za ta tasi. Amma kuskure ne dan kai ka fahimci sunna, iyayenka su suna cikin hanyar da ba ta sunna ba, ka ce ka yanke mu'amala da su ko ka yanke alaƙa da su. Ko kafirai ne ma ba a ce haka ba. Ma damar ba su hana ka musulunci ba, ma damar ba su nemi rayuwar ka ce in baka bar musulunci za su kashe ka. Haka sai malam ya ce, wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce, Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Allah da manzansa ne kaɗai suka fi cancanta ku yarda da su, in kanu mu'minin, in sun kasance mu'mini. A duk abin da za ka yi, ya zama to Allah shi ne na farko, sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da babu Allah a ciki, ba kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka bar wannan abin shi yafi. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya tsira da mace Allah tabbata a gare shi, shi ma ya ce, la ta'ata li makhluqin, ba wani da'a, ba biyayya ga dukkan wani abin halitta, fi ma'siyatil khaliqi, a cikin saba wa mahalicci. Saka muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon kiyaye. Malam ci gaba cewa to kuma wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, haka nan baya halatta ga baligi ya aikata wani dukkan kowane aiki, fi'lan, kowane irin aiki, aiki na gabbai ne ko kuma aiki na furuci ne, hatta ya alama hukumar Allah fi, har sai ya san menene hukuncin Allah. Ibada ne, na mu'amala ne, dukka akwai yadda shari'ar musulunci ta koyar, shari'ar musulunci ya koyar da mu yadda ga yadda Allah ke so a yi kaza, ga yadda Allah baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya bayyana mana. Haka duk abin da za ka yi a rayuwa, dole ka nemi ilimi a wajen malamai, ya ake kaza. Sallah, ka koyi sallah a makaranta, a wurin ko gaban malamai. Hukunce hukuncen dukkan ibada, dama wala ya gaya mana ko awwal ma yajibu al mukallaf tasihu imani, ko ka inganta imani, mutum ya inganta imaninsa. Summa ma'rifatu ma yaslihu bi fardu aini, kamar yadda karanta can baya. To mutum da ya ƙoƙari ya je ya tambaya ko ya je makaranta, domin duk abin da zaka yi ya zama to ka sanya Allah ya me Allah ya ce akan wannan abin da zaka yi, sannan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya ce ayi yadda Allah yake so a yi.
Sannan idan da shafi hatta aure za ka yi, wajibi ne akan ka ka koyi ilimi, kan tambaya menene hukuku na ita wanda za ka aura, me haƙƙinka a kanta, ita me haƙƙinta a kan, sannan menene haƙƙin Allah a cikin zamantakewar ku kai da matarka. Ina fata an fahimci kyau. Dole mutum ya zama duk abin da zai yi kafin ya aikata shi ya san me hukuncin Allah ciki. Kasuwanci za ka yi, irin kasuwancin da za ka yi, Allah yana son irin wannan kasuwancin, yana cikin abin da ake son musulmi ya saida, yana cikin abin da shari'a ya halasta in wannan kasuwancin. Wannan kasuwancin da nake yi ba riba ba ce, wannan kasuwancin da nake yi ba tadlisi a cikinsa, ba khiyana a cikinsa. Eh, shari'a ta yarda da abin da nake yi, to ya kuma shari'a ta ce a yi? Zamantakewa ne na rayuwa, dole ya kamata ka sani a makaranta ko kuma a gaban malamai menene haƙƙin makwabci akan makwabci, me haƙƙin makwabci na akan a kaina, menene haƙƙina akan makwabcina. Dole duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya tambaya domin ya zamanto ya aikata ala basiratin, akan ilimi. Shi ne ake ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi, har sai ya san menene hukuncin Allah a cikin wannan kasuwancin da zan yi, ko a cikin wannan mu'amalar da zan yi, a cikin wannan kasuwancin musharaka da za mu yi, ni da wani za mu haɗa kuɗi za mu yi kasuwanci. To menene hukuncin shari'a akan musharaka da za mu yi na kamfani? In an fahimta, ina da wasu ɗan kuɗi, ina son je in sayo keke napep, ina son in ba da abin haya, to yaya shari'a ta gindaya irin wannan hayar da za a ba da da sauransu? Yadda muke hire purchase, haka ne shari'a ta ce a yi hire purchase da sauransu. Duka ya kamata mu je makaranta mu koya ya aiki. Sai malam ke cewa wa yas'alul ulama. To idan ya tashi zai yi aikin, ko idan za ka aikata aikin, ko idan za ka yi wannan mu'amala, ko menene za ka aikata, in ka tashi waɗanda za ka tambaya hukuncin Allah da hukunce-hukuncen shari'a a cikin wannan abin da nake son aikata, malamai ake tambaya, ulama, wanda suke su ne wanda suka san ilimin shari'a, ilimi na addini na wato na usul da kuma na shari'a da sauran na shari'a. Na fata an fahimci. Amma wato nan malam ya ce mana idan ka tashi za ka yi tambaya ko za ka nemi ilimi, in dai malam wane faƙihi ne ko wane ne shi, babu laifi za ka iya zuwa ka sa littafi a gaban shi, in dai ba zai dinga koyar da kai bid'arsa da yake yi ba ko shirkansa da yake ba. In dai tsantsan ilimin ne na fiqh yake ba da, ko tsantsan ilimin na hadisin manzon Allah yake ba da, ba tare da yana gurɓata da aqidar sa muguwa ba, to babu laifi zaka iya zuwa ka je ka koyi ilimi a wurinsa. To amma wajen yin aiki da ilimin, da wa aka ce kai koyi? Domin ba duk malami ba ne ake koyi da shi. Shine malam yake ce mana wa yas'alul ulama, in ya tashi zai tambaye malamai ne su ba shi hukuncin kaza, menene hukuncin kaza, menene hukuncin kaza. Amma in za ka yi koyi ba, da wani malamai za ka koyi? Sai ce wa yaqtadi bil mutabi'ina li sunnati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan za ka koyi sai ka duba wasu wani malami ne wanda yake kamanta bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, a maganarsa, a aikinsa, a mu'amalarsa da mutane, a kuma zamantakewarsa a cikin gidansa da iyalansa, a kuma gudanarwarsa wajen karantarwa al'umma. Wanda malami ne ke ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To irin waɗannan malaman su ne ake bi, ake yin su ne ake kallon rayuwarsu, sai ta zama miro, sai ta zama madubi, abin koyi. An fahimta? Tambayan ilimi za ka iya tambayan dukkan mai ilimi, amma akwai malamai da suke suna da yawa wanda suke birjik malamai ne, amma 'yan bid'a ne, 'yan sarrai ne, 'yan kira ne zuwa ga ƙungiyancinsu, 'yan kira ne zuwa ga bid'arsu ko shirkarsu. Za in ka tashi ba za ka koyi da su ba. Usa nan suna yake cewa Addinin Yahud Nasara ya kasu kashi 72 ko? Au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce addinin Nasara da Kirista sun kasu kashi 72, wannan addinin kuma zai kasu kashi 73. Sai ce kashi 72 wanda dukkan su ‘yan wuta ne, sai kashi ɗaya ne kawai za su shiga aljanna. Sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne waɗannan kashi ɗayan nan? Sai ce su ne waɗanda suke akan abin da nake a kai da sahabbai na, ko ba su canza ba. To wa'innan wanda suke ƙoƙarin kokoyon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar magabata na ƙwarai da suka kokoyi rayuwar manzon Allah, to wa'innan su ne wanda ake son ka kalla su zama maka madubi, abin koyi, sai ka dinga koyi da yadda abin nan. Amma ba kawai kowane malami ba ne dan ka ga yana wani abu sai ka ce shikenan, ai su malam wane yayi. Ai malamai duka ba su malamai ba masumai ba ne, su ma ba sun wuce zamiyan shaiɗan ba ne. Ina fata an fahimci kyau. Su waye wa'innan waɗanda aka ce masu koyi, za ka yi koyi da waɗanda suke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce alladhina yadulluna ala ta'atillahi, su ne malaman da a kowane lokaci aikin su shine suna yin nuni, suna yin umarni akan yi wa Allah biyayya. Ka zamanto bawan Allah na ƙwarai mai bin Allah sau da kafa iya bakin ƙoƙarinka, mai nisantar duk abubuwan da Allah ya haramta maka da kuma ƙoƙarin zuwa da abin da Allah ya hore ka. To aikin waɗannan malaman kenan: sadar da zumunci, kyautata ma iyaye, jin tausayin na ƙasa, girmama na sama, yin biyayya ga wulatul umur, shugabanni kenan. Ina fatan ku su kasancewa mai ka zamanto mai haƙuri, mutum mai kunya, mutum mai kama kai, mutum. To malaman da suke koyar da su, wanda ake koyi da su, su ne za ka samu suna ƙoƙarin kira ga mutane akan bin irin waɗannan ɗabi'u da halayen nan. Sannan wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, ko da lokaci suna tsoratarwa game da bin shaytan, kuma ko da bin shaytan, kada ku kaza, hanyar shaytan ne, kada ku yi kaza, hanyar shaytan ne, kada ku yi kaza, hanyar shaytan ne. Kuma shaytan ya tunda aka tsine masa aka fitar da shi a gidan aljanna, sai ya ma Allah ya ɗau alwashin cewa zai tsaya akan hanyar nan ta ƙwarai da Allah ta ce su tsaya. Zan zo musu ta gaba gare su, zan zo musu ta baya gare su, zan zo musu ta dama gare su, sama gare su da ƙasa gare su. Ya ce Allah ba za ka zauna kuma ya ce wala tajidu aksarhum shakirin, ba za ka samu da yawan su masu godiya ba. Godiya shine in Allah ya baka ni'ima, kai amfani da wani ni'imar wajen yadda Allah ya umarce ka wajen bauta masa, shine gode ma Allah. To shedan zai hana ka ko ni'ima ka samu, in ba kana ƙoƙarin bin Allah sau da ƙafa ba, to zai ta yawo da zuciyarka har ka kasa gode ma Allah kan ni'imar. To illa Allah subhanahu wa ta'ala yake sai ce kashi la ibadatullahi al-mukhlasin, sai bayan Allah kawai masu tsarkaka su ne kawai suka farkon shaitan, Allah zai tsare su daga faɗa tarkon shaitan. Saboda haka su wayannan malaman da aka ce kai koyi da su ko da lokaci, su ne waɗanda in sun zauna a wurin karantarwa, a wurin koyarwa, suna dai ƙoƙarin nuna maka wannan tarko na shaitan ne, wannan ban hanya na shaitan ne, wannan koyi na shaitan ne, to ku guji wannan kaza, ku guji kaza, ku guji kaza. Allah ba mu ikon guje ma shaitan da kuma ruɗinsa. Sannan malam yake cewa wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna. Sannan shi baligi wanda ake magana ba zai yarda ma kansa abin da wato marasa arziki, su ne muflisuna, mutane wanda suke taɓaɓɓun mutane, wanda suka yarda ma kansu akan sabon Allah, akan bin hanyar da ba Allah yake so ba, akan saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su saba ma Allah ado ne a wurinsu, cin amana, yin ƙarya, cin dukiyar maraya, ha'inci, irin wa'annan ayyukan su kayan ado ne a wurinsu.
To aka ce kai kakka yadda ma kanka, kakka zauna da su, domin in ka zauna da su za su koya maka yadda da irin wannan mugayen ayyukan ne. To kakka yadda ma kanka, domin su sun riga sun taɓe kuma sun ƙi tuba, sun ƙi su koma ga Allah. Rayuwar taɓewa ita ce rayuwar soyuwa a gare su. To kai kakka yadda ka yadda ma kanka da abin da wa'innan mutanen suka yarda da shi. Su ne muflisuna. An fahimta ko? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, yana ban sabon su, ya ce: "A tadruna man al-muflis? Shin ko kun san waye muflisi?" Sai suka ce: "Wanda baya da kaya kuma ba shi da dirhami." An fahimta? Wanda bai da kaya, bai da dirhami, bai da fulus, bai da kuɗin kashewa. An fahimta? Faƙiri, wanda bai da kuɗi. Sai manzo Allah suna ke cewa al'amarin ba haka ba ne kamar yadda kuke zato. Wanda ake kira muflis, mara arziki, taɓaɓɓe, shine wanda zai zo lahira ga shi da sallah, ya yi sallah karɓaɓɓiya, ga azumi karɓaɓɓe, ga aikin hajji karɓaɓɓe, ga sauran ayyuka na alkhairi, kuma ga ladansu wanda da za a bashi da ladan nan ba abin da zai hana shiga aljanna. Sai dai kash, kafin a yanke hukunci shi, sai wannan ya wuce, sai za a same shi a cikin rayuwarsa da gudana ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya zubar da jinin wani, ko an haɗa baki da shi an zubar da jinin wani, ya ci amanar wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ayyukan nashi na ƙwarai ɗin nan da yake gana, sai a zo da shi. Kun san ranar alkiyama mutum bai da abin da zai biya ko bai da wani dukiya, ba ka da dukiya ko wani abu da zaka biya abin da ake binka da shi. Naka wannan ayyukan na ƙwarai shi za a dinga ba duk wanda ya zo ya ce ya Allah, ai ya zubar da jini na, ko ya taimaka an zubar da jini na, ko ma ya kashe, to sai a ɗiba cikin wannan ayyukan nashi na ƙwarai sai a biya wancan, sai tafi. Wancan sai ya zo ya ce ai Allah ya zubar min da mutunci na a gaban mutane, kuma ba za shi bai ne, sai a ɗibi daga cikin ayyukan alkhairi shi wannan sai a biya wancan. Haka kowa zai dinga, mutane za su dinga zuwa, wannan ya ce ai yayi kaza, a ɗibi ladan shi a bashi, har sai ayyukan alkhairi nan nashi gaba ɗaya sun ƙare. Sai a dinga kuma mutanen nan ba a gama biyan su haƙƙin su da ya ci ba, sai a dinga ɗauki wanda ya zo, sai a ɗauko munanan aikin shi da ya yi, wancan da aka ci haƙƙinsa shi, sai a ciro muku aikinsa sai a yaɓa ma wannan shi wanda ya zalunci. Haka wannan ma, haka wannan, har ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a kai shi a wuce da shi gidan wuta. To manzo Allah suna ce wannan shine muflis, shine tababbe. Wal iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Zaka alladhina da'at a'maruhum, tababu al-muflisun su ne wanda suka tozartar da rayukansu fi ghairi ta'atillahi, a cikin rashi, a cikin kin yi wa Allah biyayya a rayuwarsu. Sun tozartar da rayuwarsu, rayuwarsu ta ƙare. Haka suka rayu har suka tsufa, ba su san halal ba, ba su san haram ba, ta abin da ya zo su ci kawai. Ba su san haƙƙin maƙwabta ba, ba su kiyaye haƙƙin ‘ya'ya ba, ba su kiyaye haƙƙin iyali ba, ba su kiyaye haƙƙin kan kansu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura a kansu ba. Ina fata an fahimci. Haram in ta zo a ci, halal in ma ta zo, ba sa ma neman halal ɗin yadda suke neman haram. To haka rayuwarsu zamanto, su kuma ba su tara ma duniya ba, haka zo suka wulaƙanta a duniya, kuma haka suka tafi a wulaƙance. Rayuwarsu gaba ɗaya ta ƙare a cikin yi wa wani Allah biyayya, ba biyayya ga Allah gaba ɗaya. Malam yake cewa fa ya hasaratu, ya tsawon kukan kai can, tsawon hasarar da mutanen nan za su yi a ranar tashin alƙiyama. Wa ya kula buka'ihim wa ya hasaratuhum, ranar lokacin mutuwarsu za su tabbatar da cewa zaman da suka yi a duniya hasara suka yi, za su yi kuka, kukan da babu amfani. Haka nan wa ya kula buka'ihim yawmal qiyama, sannan kuma kaito da tsawon kukan da za su yi ranar tashin alƙiyama, yawma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. An fahimta ko? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Suna kuma muna fatan Allah ya tsare mu baki ɗaya. Suna kuma Allah sai cewa nas'alullah subhanahu Muna roƙon Allah tsarki ya tabbatar masa an yi wa fadina littiba'i sunnati nabiyina, Allah ya datar da mu da bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau da kafa a cikin aikin mu da kuma maganganun mu. Wa shafi'ina, kuma manzon Allah ne shine wanda zai cece mu, wa sayyidina, shugaban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah shi ƙara tsira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen muqaddiman da malam ya yi zo da shi a cikin wannan littafi kafin ya shiga cikin fasali na ibada kala-kala ciki. Amma kafin nan za mu ɗan yi summary, bari mu ɗan tuna kaɗan daga cikin abubuwan da malam ya karanta, ya faɗa mana a cikin wannan muqaddiman nashi. Shi malam Abdurrahman Akhdari a cikin littafin nan nashi ya ambata wasu a cikin wannan muqaddimar nasa wasu mas'aloli kusan guda 40 yanzu muka tattauna a kansu, wanda muka gama su yanzu. Daga cikin wannan mas'alolin nan guda 40, a cikin su akwai wanda suke wajibi ne akan mutum ya aikata ko ya guje su. Wa min hal muharramat, a cikin su kuma akwai wanda suke haramtattu ne gaba ɗaya mutum ya aikata su. Abubuwan da suke wajibi akan shi baligi ya san su, ya aikata ko ya kiyaye su, su ne kusan guda 13 ne malam ya zo da su. Wanda daga cikin su akwai tasihul iman, mutum ya inganta imaninsa. Ba za mu yi dogon bayani ba saboda wannan tun farko mun riga mun bayani, ko kamar summary ne, an fahimta ko? Kamar lokacin mukan samu idan an zo karatu ana irin karatun alƙali yakan jeho irin wa'annan tambayoyi. Za ka irin wannan summary din zai taimaka maka in ka riƙe wata rana ka zo ko gaba wani malami ya ma tambaya a wuri kaza, kawai sai ka ɗaga hannu, ka sani, kawai sai ka ambata. In an sa kyauta ja'iza, kaga kila sai ka ci. Ko ba kuma ma Idris, abubuwan da malam ya zo da su guda 13, ya ce na farko tasihul imani, wajibi ne mai baligi ya inganta imaninsa, sannan ya san farillansa na aini da aka wajabta a kansa, sannan kuma ya kiyaye akan dukkan dokokin Allah. Sannan wajibi ne baligi ya kiyaye, ya dinga yin tuba, ya dinga tuba, sannan kuma ya bar saƙo. Sannan kuma wajibi ne ya dinga kiyaye harshensa daga dukkan ayin bayani akai, ya kiyaye kuma dukkan gabansa. Sannan wajibi ne a garin shi baligi ya yi so don Allah, kuma ya ƙi don Allah, ya yabi don Allah, ya fushi don Allah, sannan ya yi horo domin Allah. Horo mun bayani shi ma ke kana tare da zamanto mai horo da abu mai kyau. Ka dinga ko da yara ne a cikin gida, ka ƙoƙari ka kiyaye. Hatta ka san hatta iyaye mazan ma da ma iyaye, akwai wanda guda ɗaya ba ma horon ƴaƴanmu da sallah. Wani kawai shi ya lura ta masallaci ba ruwan shi ƴaƴan su ko ba su yi ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ƴaƴan da tun suna ƴan shekara 7 a umurce su da yin sallah, ko ba ku ba ne? Sai ya ce idan sun kai shekara 10 sai a musu bulala idan ba su sallah ba, saboda matsayin sallah. Sannan dole a dinga kula da makarimul akhlaq, ana koya ma yaran halaye. Hatta idan yaro zai sha ruwa da hannu, a duba da wani irin hannu ya ɗauki kofi. In da hagu ne, a ƙoƙari a hana sa, a nuna masa ya ɗauka da dama. Idan wajen yaro akwai yaro da in zai ba da abu da hagu yake ba da, ko in zaka amsa, dole babba a gida ka kiyaye cewa yaro da wani irin hannu yake mu'amala da shi, a ƙoƙari a gyara masa. Duk yana cikin al'amru bil ma'ruf. Horon mutane, yara suna ƙwallo a cikin layi, ka ƙoƙari an kira sallah ka umarce su akan su bar ƙwallon nan su zo masallaci sallah, duk suna cikin al'amru bil ma'ruf. Kaga wani yana yin abin da bai dace ba, duk yana cikin al'amru bil ma'ruf. An shigo cikin masallaci an kira sallah, maimakon mutum ya ta tasbihi, sai ga wasu kawai suna tafiran duniya ne, da ɗan nasu da ɗan musu nasiha. Amma ba ranar juma'a ba, ranar juma'a an kira sallah kai ma an kai nasiha kai luguyi. Ba ranar juma'a ba, kuma sallah tsakanin magariba da isha'i nan misali ba karatu ake ba yanzu, wasu zauna suna labarin duniya, ka ɗan musu nasiha, abin da ya fi dace a gare ku, ku yi tasbihi, ku yi kaza, ku karatun Qur'ani. Al'amru bil ma'ruf ne. Ina fata an fahimci. Kai umarni ga makwabcinka, kaga yana yin wani abu da in bai bari ba zai zama ta cutuwa ne a gare shi, al'amru bil ma'ruf. Iyalanka ka ƙoƙari ka kana musu, kana ƴaƴanka mata kula da irin shigar da suke yi, ka tabbatar da kana kiyaye shigar da suke yi, ka sa su shiga na musulunci na sunna yadda Allah ya kalma al'amru bil ma'ruf. Kiyaye yadda suke magana duka kai ƙoƙari ka kiyaye. To yana cikin abubuwan da ke wajibi mutum ya aikata, wannan anil munkar, wayannan da hani da muna aiki. Wannan su ne abubuwa guda 13 da malam ya ambata mana a cikin wannan muqaddima. Sannan sai ya ambata abubuwa guda 27. In ka haɗa 13 da 27 zai baka 40. To su wayannan guda 27 ɗin nan Mas'aloli ne wanda dole mutum ya haramtattu ne, an haramta a gare ka kai baligi, ana son ka nisance su, irin ta'khir tawbati, jinkirta tuba, wannan haramun ne, ba a jinkirta tuba. Wala yaqulu hatta yahdi Allah, mutum ba zai ce har sai Allah ya shirye shi ko yawwa. Sannan wal nadri ila muzi ila muslim, kallo mai cutarwa wanda zai zamanto mai ka cutar da dan uwanka musulmi, ya ga ka mai kallon kaskanci, ka wulaƙanta shi da sauransu, duk mutum sai ya kiyaye. Wal kadhibu, ƙarya, duk mun bayani akan ƙarya haramun ce, an fahimta ko? Sannan wal giba, giba ta ce gulma, shi ma haramun ne. Shine duk kana ka ambata dan uwanka da abin da da zai ji, in ka ambata dan uwanka akan wani abu da yake yi wanda da zai ji ka ba labarin a cikin ranshi ba zai so ba, to wannan shine ake kira giba. In ma abin da yake faɗi, in ma abin da yake faɗin a kansa, eh, halin shi ne, in dai baya wurin, to shi ma giba ne. In kuma ba ma halin shi wani ke faɗi, to nan ko ka mai ƙazafi. Wannan inda ake shari'a musulunci ne za a ma bulala 80 ne ƙazafi. Dole mutum ya kiyaye wannan ghibatu wan namima. Namima, annamimanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadkhul jannata namamu. Duk wani mutane duk ku riƙe ɗaya daga cikin abubuwan da muharramat wanda mai baligi ya kamata ya nisance su. Wal kibur, girman kai, rawanin tsiya ne ko in ji Bahaushe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda akwai girman kai daidai ƙwayar zarra, in dai kana girman kai daidai ƙwayar zarra, manzo Allah suna ce ba ku shiga aljanna ba. Ina fatan su me girman kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fassara mai girman kai shine kin gaskiya. In an faɗa maka gaskiya, an ga ma gyara, sai ka ki an san gyaran. Wa ihtiqar na ko kuma qala sallallahu alaihi wasallam, ka ki an san gaskiya sannan kuma ka rena mutane. Wannan shine ake kira girman kai. Sannan da ujub, shi ma mutum ya dinga jin kanshi eh ya isa. Wa ru'ya wa riya, wannan suna cikin muharramai. Duk abin da ya kamata baligi kiyaye. Riya, yin aiki don mutane su gani, kai sallah don mutane su gani, kai ta sallah ko kuma wani abu. Wasu ma'atu, da jiyarwa, ka je ka yi wani aiki na ibada wanda ba wanda ya gani da kai sai Allah, sannan kuma sai daga baya kuma kuna ba da labarin dan a san kai wani barde ne ko wani jarumi ne ko wani kaza ne. An fahimta ko? Eh. Sai wal hasad, hasada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa tana cin ayyukan alkhairi kamar yadda wuta ke cin karare. Kuma wa min sharri hasid idza hasad, ko Allah ya ce mu tsari daga sharrin mai hasada idan ya hasada. Wal bughd, da ƙeta, wa ru'yatul fadl ala ghayr, mutum ya dinga cewa ni na fi wani, dan me ko kaza wala makamantan haka dai, ka dinga cewa kai kai fi kaza. Wal hamzu, da zumɗe, wal lamzu, da ya fice wancan zumba, hamzu shine ya fice, wal lamzu da zumɗe, su ma duka haramun ne, suna cikin nau'i su ma na gulma ko gi ko annamimanci. Wal abasu, da yawan wasanni, wa sukhriya, da izgilanci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magana Qur'ani ko la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakuna khayran minhunna. Saboda izgilanci kan rayuwa ko akan wani arziki ko akan wani abu bai da kyau, domin mafi sauƙi ne wanda kake mai izgilanci akan mulki ko akan sarauta ko akan kuɗi ko akan wani abu, nan gaba Allah ya ɗaura shi ya zama to shine ke kanka. An gane ko? Sai wa zina, da zina, wanda manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kada kuma kusanci zina. Wa nazari ila ajnabiyya, kallon matan da ba taka ba, ba kallon ba, muharramaka ba, ba matarka ba, shi ma haramun ne, ana son ka nisance shi. Domin daga kallo, in kai kalle ta, sai kuma sai a nemi magana, ka ji daɗin maganar ta, wa talaffuzun bi kalamiha, kana jin daɗin maganar ta, ka jin daɗin zance da ita, sai kuma a kawo maganar sanya wajen appointment na haɗuwa ko daga nan sai zina. To duk ana son mutum ya kiyaye na abubuwan. Lafzun bi kalamiha wa akala amwalin nasi bi batilan, cin dukiyar mutane da barna, duka wannan duk haramun ne ta hanyar kowane iri ne. A tara kuɗi a wani asusu ko a wani abaka ka ɗauka ka cinye. Wa akalu bidin, da ci da addini. Ni bayanin sa mutum ya shiga riga addini daga ta samu daga cikin magabata wanda suke cewa su samu kuɗi ta hanyar waƙa da kiɗa, kiɗa da waƙa. Kun ga dai haram ne, haramun ne ko? Ban ji bai ba. Kiɗa da waƙa haram ne ko? To daga cikin magabata akwai wanda suka ce su samu kuɗi ta hanyar kiɗa da waƙa shi ya fi musu sauƙi a kan su shiga riga addini su samu kuɗi da wannan abin su ci. Ba ƙaramin haramun ba ne wannan abu. Allah ya kiyaye masu yi.
Allah ya tsare mu imanin. Al-aqlu bi shafa'ati, ci da ceto, ni bayanin sa abu ne wanda mutum ba zai samu ba kila sai ta office ɗinka, sai ka kindaya masa, sai ya ba da wani abu, sannan za ka ba shi abin da yake nema ya samu da sauransu. Ci da ceto ɗin nan, hatta mace da za ta nemi wani abu na mutuwar mijinta, a ce sai an kawo kaza, an kawo kaza, kuma yana abin da a biyo ta ofis ɗinka ne sannan a samu wannan document ɗin da za a kai domin benefit ɗin sa, to ka nemi sai an baka wani abu, wannan duk citar ceto ne. Kuma ila zalika, da wasu misalai duk za ku iya ƙara kaka. Wa ta'khiru salati an awqatiha, da jinkirta sallah akan lokacinta, shi ma babban haramun ne, ana son mutum ya kiyaye galibi. Wailul lil musallina, Allah ya ce bone ya tabbata ga masallata. Mun karanta mu wannan bayani. Alladhina hum an salatihim sahun, ay alladhina yu'akhkhiruna salata an awqatiha, sunan suka jinkirta sallah daga lokacinta. Mutum bai yin sallah ba tare da wani uzuri ba, wani uzuri na rashin lafiya, babu wani uzuri na wani wanda shari'a za ta yarda da shi, ka ƙi sallah akan lokaci har lokacin ta fita, sannan ka zo ka yi ta akan wani lokaci. To mutum yana cikin wanda za su tafi wannan ba ne ɗin nan. Wailun ɗin nan kuma da aka faɗi ɗin nan, mun yi bayani a ranar, ba sai mun ja lokacin nan ba, cewa wani kwari ne, wadin ne fi nari jahannam, wani kwari ne a cikin gidan wutar jahannama, wanda ita ma wutar jahannama tana kuka, tana kawo ƙara wurin Ubangiji a cire mata wannan wadin ɗin a cikin ta, yana kona ta. Duk girman ta take da shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana wutar nan da kuke gani ta duniya kashi ɗaya ce daga cikin kashi 70 na wutar lahira, wutar jahannama. Ina fata an fahimci da kyau. Kamar ka ce wannan wutar lahira ita ce aka dinga diluting ɗinta, aka dinga diluting ɗinta, aka dinga diluting ɗinta, aka dinga diluting ɗinta, har sai da aka yi diluting ɗinta zuwa ga 70. To a na 70 ɗin ne aka ce to gashi ku ku amfani shi a duniya, ku girka abinci domin arziki, ku ci abinci. To wannan duniya ta duniya, idan aka zo aka ziga, aka mazigi ya ziga, mai sunan shi, mai ake kiran shi, ziga zigi ko, in ya ziga wannan karfen nan, a ce to riƙe karfen nan da Allah, a ce har ya huce a ninka, ya kake ji? Akwai wanda zai iya? Wanda zai yi. To ita wannan ita kenan malna wutar jahannama, wutar da aka ce kamar mun karanta ranar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo, ita ce wutar da wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ko Allah, mala'ika Allah zai zo tare da mala'iku suna safu safu. Wannan ranan nan za a yi hisabi, sai a zo da jahannama. Waji a yawma idhin bi jahannama, ranan nan za a zo da jahannama. Sai ne yawma idhin tadhakkaru al-insan ko wa anna lahu dhikra. To yaya za a zo da jahannama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi cewa za a zo da jahannama, yuta bi jahannama laha 70,000 zimami. Za a zo da jahannama a zagaye da ita, a cikinta akwai sarƙa guda 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malakan, tare da kowane sarƙa mala'ika 70,000 suke ɗaukar kowace sarƙa guda ɗaya, suna janta tana jan su. To duk girman wannan wutan nan da take da shi, duk zafin wutan nan da take da shi, amma ita ma tana kawo ƙara wurin Allah cewa akwai wani wuri, akwai wani abu a cikinta da yake ƙona ta, tana roƙon a raba ta da wani abu. To kai an ce irin laifin da kake yi a cikin wannan wurin da jahannama take so, take roƙo a cire shi a cikin can za a jefa ka. Mutum ba zai ji tsoron Allah ba? Ya kamata mu ji tsoron Allah. To duk mai jinkirta sallah a kan lokaci ba tare da wani babban uzuri wanda shari'a ta da shi ba, to kuma ya zama to haka shine abin nan ɗin shi ɗabi'ar sa, to can zai tafi. To wannan suna cikin abubuwan ta'khir salatu an awqatiha wa suhbatu fasiqin wa mujalisatuhu, duk mun karanta shi yanzu, wa talabu ridal makhluqina bi safil khaliq, yardan neman abin yardan, neman yardan halitta da fushin mahalicci, saba wa mahalicci, wa fi'li shay'in bila ilmi shar'i, duk aikata mutum ya aikata kowane irin aiki ne ba tare da mutum yana da ilimi na shari'a, mai shari'a ta ce akan wannan, me do's and don'ts na musulunci akan wannan sana'ar da zai yi, ko wannan mu'amalar da zai yi, ko wannan abu da zai yi. Wannan duk yana cikin abubuwan da sannan ya ce wa rida bima radiyahu al-muflisuna, da yarda da abin da batattu suka yarda da shi. To wayannan su ne abubuwa guda 27 wanda malam ya faɗi wanda suke haramtattu ne akan baligi. Ina fatan to malamin da ke da yi wannan talhisi ke cewa babu shakka duk wanda ke akan wannan matsalolin, sannan yayi aiki da abu da wanda ake son yayi aiki da su ya koya, to lalle mutum zai samu rabon gida guda biyu.
Wato rabon duniya zai duniya shi za ta zama ta yi kyau, sannan kuma lahirarsa za ta yi kyau. Za mu tashi a sabon fasali, wato fasalin menene? Fasalin fi tahara, wato fasali a cikin tsarki. Ya muke da lokaci? Lokaci ya lokaci ya, ina ganin mu tsaya. In Allah ya kaddara akwai rabo, ma ci gaba rana ta yau. In kuma Allah ya sa wanda suke da filin an ba su dawo, ko kuma wanda zai zo ci gaba da karatu ranar, kila za a samu wani littafi daban a ci gaba da karatu insha Allah. Wata rana in mun samu daman da wani malami ya yi biya sai mu dinga ɗaurawa akan inda muka tsaya. An fahimta insha Allah. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muke kuma Allah shi ya yafe mana. Muna roƙon Allah dukkan muna kowa da irin buƙatar da yake da shi a tattare da mu, Ubangiji Allah ya biya mu kowa buƙatarsa. Kowa da irin matsalolin da yake ciki, Ubangiji Allah shi ya yi masa. Akwai ban Allah da muke tare da shi, ko ɗazu ya tunatar da ni akwai wasu buƙatu da yake da su a wurin Ubangiji na wasu alkhairai da yake sa ran za su zuwa ko gobe. Muna fatan Ubangiji ya Allah ya kawo masa su. Idan suna kusa ne, Ubangiji ya Allah ya haɗa shi da su kwanan nan. Idan suna nesa ne, Allah ya kusanto da su. Muna roƙon Allah kuma in sun zo, Allah ya sanya masa albarka a cikin su, kuma Allah ya sa musulunci da musulmai su amfana da wannan abin da yake nema. Muna roƙon Allah, akwai ban Allah da muka nemi taimako, ɗan uwa ne, makwabci ne, Malam Sani, bai da lafiya, wanda jikin kwanakin baya ya tsanani, amma alhamdulillah ya samu sauƙi. Da azuma ko da muka nemi masa taimakon, na gan shi ya yi sallah a nan baya yana zaune. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya da shi da duka wanda ba su lafiya. A ɗan uwa muka abi shi yana muke sallah to da shi, muna fatan shi ma da irin lalura da ke tare da ita, muna fatan Ubangiji Allah ya yi masa da mu baki ɗaya. Wannan muna da irin buƙatar sa, Ubangiji Allah ya biya mana. Allah ka shirya mana da zuri'an mu. Allah ka shirya mana da zuri'an mu. Ya Allah, ka shirya mana da zuri'an mu. Ƙasar mu Allah ka zauna mana da ita lafiya. Ya Allah, waɗanda suke cikin daji aka sace su, ya Allah ka fitar da su. Ya Allah, wanda suke wannan mugun aiki, Ubangiji ya Allah ka kare mu daga sharrin su. Ya Allah, ka hane su daga wannan mugayen ayyuka. Ya Allah, hakan mai sauƙi ne a gare ka, ba abu ne mai gagara zuwa gare ka ba ya Allah. Ya Allah, ka taimake mu akan dukkan abubuwan da suka dame mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.